Idan an kawo dako daga Madobi aka kawo bakin kogi aka sauke, suka hayo kwami suka hayo, mu ko za mu ɗauka daga nan mu kai cikin garuruwan da suke a bakin kogi.
Ka kai tsawon wani lokaci a nan?
Ai anan akalla na kai shekara 15 ina yin goyo.
To wannan ana ta kiraye-kirayen gwamnati ta sami, wato ta yi gada a wannan guri don sauƙaƙa tsallakowa. Ya kuke kallon muhimmancin yin gadan nan da ake ta?
To da za a yi gada a nan gurin, gaskiya da an taimaka mana, saboda in ka duba nan kaga fadandamu ne ga su nan gurin noman rani. Muna so ma mun yi noman ma a fitar da kayan ma ba sa fita. Wani lokacin kayan dai su riɓe a nan gurin. Noman kuma gashi ana yi, saboda rashin noman dole wasu mutane suke fita su bar garin, ba hanyar da za a fitar da kayan amfani. Nan ga kogi ana fama da shi, za ka hai wani lokacin mutum da ko bana ya ce sama da mutum 10 ana.
Shi wannan kogi.
Shi wannan kogi da saboda in ai danan da zaka duba da damuna ruwa haccan gurin ya wuya nan ko ba wanda ya san ya ce ga abin da yake akwai.
Wato rashin hanyar ya taimaka wajen salwantar rayuka ta
Ai rashin hanyar a nan gurin, mutanen da suka rasa rayukansu mu kanmu ba mu iya cewa ga adadin mutanen ba.
A nan daga nan har gada can yamma kenan wajen Ƙaraye, nan kuma nan hagu ba wace maɗauka wacce take da jama'a, wacce muka soma wannan sana'a kaɗan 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 kaɗan, tun muna haihuwa da mashin ɗaya ya zama na muna haihuwa da biyu, ga kuma wannan karan daga 100 ma zan iya ce maka daga 100 a wuni ko 50.
Wato
Yawa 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 daga can hayin.